Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani ƙarni, kashi na 9. Jikin Jin cizo ne fa, me zai hana mu raba tafiyar nan mu da shi? In fa shi ne aka ciji ɗaya daga cikin mu, ba zai bar mu raye ba. Tabbas zai nemi kashe mu ko kuma a raba tafiyar da mu. Munib ya ƙarasa maganar murya a ƙasa-ƙasa. Tabbas ko ni na ga cizon jikin shi, kada mu bari muna ji muna gani mu bar abin da zai cutar da rayuwar mu a tattare da mu. Ya kamata mu nemi mafita, cewar Muniba. Maganar ku haka take, amma ku sani ko da yana tare da mu ba zai iya aikata abin da Allah bai rubuta zai faru ba. Ko dai mu dage da addu'a. Ba su musa mashi ba, face kuma wata irin faduwar gaba da ke ɗawainiya da su. Tunanin abu ɗaya ne ke faɗo musu: ko ina su Aswad? Allah ka tsere su a duk inda suke, Muniba ta faɗa cike da damuwa. Yanayin wurin da wani irin sanyi ya sauka ne ya tilasta masu tashi domin neman gurin zama. Ba su yarda da su ƙara shiga cikin wani gida ba, don haka wani wuri mai yalwar ciyayi ne suka yada zango. Yanayin jikin shi ko ina kyarma yake yi, ga idanun shi da suka fara rikidewa suna komawa faritas. Duk da duhun daren nan suka kwanta, domin ya faye musu alkhairi da su sake shiga wani gida ba su san ma me za su taras ba. Tashin hankalin da suke fuskanta yau ba ƙarami ba ne ba, domin wani irin kuka Nur ta rinka yi mai firgitar da ruhin bil'adama. Tana cikin kuka za ta fashe da dariya kuma ta sake fasa kuka. Addu'ar da Annur ke tofa mata ne ya ƙara jagula abin. Nan ta rinka harbe-harbe tana ƙoƙarin shakar wuyan Annur. Muniba da Munib kuwa riƙe hannuwan suka yi wa Annur yana ta kwararo mata addu'a. Dariya ta tare da kuma tsananin farin ciki mara misaltuwa. Da wannan haukar taki zan yi amfani da raba ki da rayuwarki, mahaukaciya. Da ma hauka ke zama ajalin shi. Da ma hauka ke zama ajalin shi, cewar Lara ɗin cike da mugunta a cikin zuciyarta. Bige-bigen da take shine ya ɗauki hankalinsu daga kan John da ya zube ƙasa yana kyarma. Kasancewar duhu ya fara, ga kuma Nur da ta birkice yau, yasa ba su lura ma da me ke faruwa ba. Babban camp ɗin sojoji, tun bayan tafiyar su Jun ɗin har kawo yanzu shiru kake ji, babu amo ba labari. Kasancewa wurin a da tsaye yake da sojoji marasa adadi shine ya haddasa har yau cutar bata bulla cikin wurin ba. Wani garkame man gate ne da duk ƙarfin mutum ba zai iya buɗe shi ba. Aƙalla sojoji biyar na gani sun kuma miƙe tare da nufo gate ɗin. Kai tsaye wurin cincirin da sojojin masu tsaron ƙofa suka ƙarasa. Magana suke ƙasa ƙasa, ba za ka taɓa jin abin da suke faɗa ba. Wurin ƙofar na ga ayarin sojojin ya nufa. Akalla sun kai mutum 20 suka fara ƙoƙarin buɗe ƙofar. Wani daga cikin sojojin da ya hango abin da suke shirin aikatawa ne ya yi saurin dakatar da su. "Kun sanar da shugaba cewa ga su Jun nan, na ga kuna shirin kuma buɗe ƙofa?" sojan ya tambaya. Zuwa mu faɗa masu ɓata lokaci ne. Baka ji yadda ake dukan gate ɗin nan ba, kamar za a karya shi?" Ƙarar bugun gate ɗin ce ta tilasta masu buɗe shi. Me za su gani nan fa? Cincirin da horuna da kuma yawan su ba zai kirgu ba suka antayo cikin camp ɗin. Hankalin sojojin ne ya tashi, nan fa suka shiga barin wuta, amma ina, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Tuni horunan nan suka fara cizon duk wanda ya tar gaban su. Kafin a ɗauki wani lokaci kuma sojojin da ke wurin sun rikide sun koma horuna. Jin hayaniya ya sa shugabannin sojojin da mutanen da aka tseratar leƙowa domin gane ma idanunsu abin da ke faruwa. Arba da wannan al'amari da suka yi, hankalinsu ba ƙaramin tashi ba. Nan fa kowa ya fara ƙoƙarin guduwa. Kana cikin gudu suke taɗe ka su ciza, ba a ɗaukar lokaci kuma kai ma ka zama irin su. Ba a ɗauki dogon lokaci ba kaf wurin ya zama na babu sauran mutum, duk sun dirkiɗe sun koma horo. Ko da zai rasa rayuwarsa kuwa ba zai iya barin ta a nan ba, don haka bai saurare ta ba, ya fisga hannunta suka ci gaba da gudu. Ba ta so ya bata lokacin shi ba, ta so ya ƙyale ta ya tafi, domin ita lokacinta ya kusa, ba za ta iya kuma jure ma wannan wahalar ba. Gudu suke yi, dandazon horuna na biye da su a bayansu. Gangare da kuma suka shiga ne yasa Aswad faɗuwa ta fara gangarawa cikin kwazazzabai. Tayar da ita ya cike kuma da tashin hankali. Razananniyar ƙara ya saki tare da ƙoƙarin tura horon da ya ɗan ƙara mishi cizo a ƙafa. Harbin shi yake yi, amma ina, bai ji ba bai kuma gani ba. Gurin ya ƙarasa cizon shi a ɗayar ƙafar.
Ƙasa ya ɗiba tare da watsa mashi ita cikin idanu kafin kuma ya murtsike ya ja hannunta duk da azabar da kafar shi ke mashi. Haka suka ci gaba da gudu. Motsin mutum da suka ji ne cikin ciyayin ce ta sa su ƙara himma ba tare da tunanin abin da za su iske ba. Kafar shi da ke ciwo ce ta sa shi faɗuwa. Ki gudu Aswad, kada ki tsaya ke ma ki rasa rayuwarki. Don Allah in kin haɗu da su yaya Annur, ki nema mani gafarar shi ya yafe mani. Ki ce wa su Abba su yafe mani, kowa ma har da Alhaji Babba. Kukan da ya ƙwace mata ne bata san ma lokacin da ta saki wata irin kururuwa ba. A'a, ba zan mutu ba, ta faɗa cikin a'a, ba za ka mutu ba, ta faɗa cikin kakkausan murya. Bacci da suka samu ne Nur ta yi ne ya sanya suka samu jiyo ihun Aswad. A zabura ta miƙe. Aswad, wallahi Aswad ce, ba ku ji muryar ta ba, cewar Muniba. Tabbas na ji muryar ta, dama tun ɗazu nake jiyo motsi cikin ciyayin nan, cewa Annur. Da gudu suka karasa inda suka jiyo sautin motsin su. Nan fa suka yi arba da Asad a kwance. Tsabar farin ciki Asad da Muniba runguma juna suka yi suna hawaye. A firgice su Annur ɗin ke kallon kafar Asad da ke fitar da jini. Me ya faru? Me ya same ka? Annur ya faɗa hankalinsa a tashe. In ban da Nur da ke bacci, kowa wurin kuka yake yi. Cuta, cuta wadda ba za ni warke ba. Ajali ya fiddo mu wannan tafiyar. Ina mai roƙonku da ku yafe min, ku mu musamman kai Annur, ka yafe mani abin da ne maka. In kun koma gida ku gaida, in kun koma gida su gaida mahaifinmu, ku gaida mahaifinmu, ku roƙa mini yafiya, ku ce ina son su, ina kuma ƙaunar su. Roƙona na ƙarshe a gare ku shine ku yi nesa da ni, ku tafi ku bar ni. Ba ni son cutar da ɗayan ku. Dan girman Allah na roƙe ku. Ya ƙarasa maganar kuka na sarƙe mashi. Faɗawa jikin shi ta yi tamkar za a ƙwace mata shi. Ko da zaka cije ni, in zaka irin zaka zama irin zan zama irin ka, ba za ni taɓa rabuwa da kai ba. Za ni zauna tare da kai mu rayu a matsayin horuna, ba za ni barka ba. Ina ƙara roƙonka da ka gaggauta cizo na in koma irin ka, na roƙe ka. Aswad ta ƙarasa magana ta cikin kuka mai haɗi da ƙaraji. Jan abin da Aswad ɗin ta faɗa tamkar ƙara tunzura su akai su ci gaba da kuka, hatta su Annur ɗin idanunsa hawaye ne ke ambaliya. Ihun Lara ne ya yi kunnuwansu dirar mikiya. Ba shiri su duka suka juyo dan gane ma idanun nasu abin da ke shirin faruwa. Jun ne haƙoran shirke da wuyanta da ke ambaliyar jini, ita kuma azabar da take ji ta kamun da Jun ɗin yi mata ce ta haddasa mata shure-shure. Tamkar yunwataccen zaki haka ya riƙe wuyan Lara gam yana zuƙe jininta. Gana haka yasa suka fara yunƙurin tayar da Asad. Na roƙe ku kada ku matso inda nake, dan Allah ku tafi ku bar ni, kada Jun ɗin ya gama da Lara ya dawo kanku. Ya ƙarasa magana tare da ƙoƙarin yaƙi ci Aswad daga jikin shi. Mu ƴan uwa ne, a tare muka tashi, duk wani ƙalubale a tare za mu fuskance shi. Ko da za ka cije mu mu koma kalarka, babu gudu babu ja da baya, muna tare da kai, cewar Annur yana ƙoƙarin tayar da Asad. Nur da ke bacci ce ta farka tare da yau inda suke ɗin. Babu wata ɓacin lokaci suka yi kama kama suka saba Asad aka faɗa tare da barin gurin a guje. Ganin za su tsere mashi ya sanya shi sakin wuyan Lara da jikinta ya gama rikidewa ta koma horo ɗin. Wuyan Munif Asad ne a sakale suna gudun ceton rai. Gudun duhun dare ne ya tilasta ma John tsayawa, domin in dare ya yi duk wani horo bai ƙara gani sai kuma gari ya waye. Cikin wani kogo suka shige suna mai da numfashi. Halaccin ku a gare ni yayi yawa, na roƙe ku kada ku sanya in cutar da ku, dan Allah ku bar ni ku tafi. Kana ɓata mana rai Asad in kana waɗannan maganganun. Shin ka manta kusancin da ke tsakankaninmu da kai? Alƙawari ne a rayuwarmu duk rintsi ba za mu bar ɗayan mu cikin wahala ba, ba za mu taɓa juya maka baya ba duk abin da ka zama, cewar Annur ɗin. Ba za ka mutu ba sai mun koma gaban mahaifanmu sun cika burinsu a kanmu. Ka daina faɗar haka, na roƙe ka. In ka mutu ya zan yi da kaina? Da kaina na saba, kai ne kuma mai share mana hawaye. Babu wani namijin da nake ji a raina tamkar kai. Mutuwarka tamkar ni ce na mutu, domin ko da ban mutu a sa'in da ka mutu ba, to tabbas matacciya ce sai matacce sai ya fi ni gata, domin shi can ya riga da ya mutu, ni kam zani rayu ne a matsayin gangar jikina ce a raye, amma ruhina ya riga da ya bar ni. Dan Allah ka daina faɗar zaka mutu, zuciyata tana karyewa. Ta ƙarasa magana tana sakin wani irin kuka mai tsima zuciya.
Muniba da ke gefe ita ma hawaye ne ke kwarara daga fuskar ta cike da tausayin 'yan uwan nata. Sai da suka natsu lokacin kuma suka farga da wurin da suke ciki. Zama cikin wurin nan zai mana kuwa? Kogo fa ne, ba mu san kuma muke ciki ba, ko dai mu fita. Ni dai hankali na bai kwanta da wurin nan ba, cewar Muniba. Magana ki haka take, amma kuma duk inda za mu shiga Allah ne mai tsarewa, shi zai tsare mu a duk inda muke, don haka ku kwantar da hankalinku. Jinin da ke zuba wurin cizon ya tsaya ne, sai dai baki da wurin ya fara. Kafar Anur ya kama tare da fara karanto duk wata sura da ta zo mashi daga cikin Alkur'ani. Kallon shi suke cike da mamaki, domin su a tunaninsu kamar maganin asibiti ne fi dacewa a yi ma Asad. Ya ɗauki kusan rabin sa'a yana abu ɗaya kafin janye bakin shi daga setin ciwon. Amma kamar maganin asibiti ya fi dacewa da Asad, domin cuta ce wannan abun, Munif ya faɗa. Murmushin da ya fi kuka ciwo ya yi, ko ka manta faɗar maɗaukacin sarki cewa Alƙur'ani waraka ne, inda za a karanta shi da ikhlas Ubangiji zai biya maka buƙata. Ina tawassali da ayoyin da na karanta, Ubangiji ya ba Asad lafiya. Da amin suka amsa, kowa ya jugum jugum ya lula wata duniya. Duka matan bacci suke yi, in banda Aswad da ke kusa da Asad ta kasa rantsawa. Ganin yadda take sauke ajiyar zuciya kadai zai tabbatar maka da ba daɗin baccin ma take ji ba. Kwanciya gyara mata nan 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 fa ta kama kafar shi ta riƙe tare da kuma sakin ajiyar zuciya. Cike da tausayi ke kallon ta, har yau har gobe tausayin rayuwar ta yake. Ga ta dai ba hankali ba hankali, bai san inda zai samu danginta ba, ba ta da wani hankalin da za ta yi mashi kwatanci. Allah na roƙe ka, ka sanya shigowarta rayuwata ya yaye mani duk wani kunci da duhu. Ubangiji, ka fi ni sanin gagarumar matsalar da nake hangowa inda komawa gida da wannan baiwa Allah. Sani na ne koda tana da hankali, komawa ta gida da ita a matsayin mata ba ƙaramin tashin hankali ba ne, bare kuma da take a matsayin mahaukaciya kuma mata a gare ni. Subhanallah, yayi saurin furta sakamakon kuma wani gagarumin tashin hankali da ya riƙa hangowa. Zuciyar shi wata irin kuna take mashi, cikin kuma da tsantsan fargaba abin da yake hangowar. Idanun shi ya rufe tare da kuma maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Buɗe idon shi nan ya lura Aswad ta yi bacci a zaune, don haka gyara mata zama yayi yadda kuma za ta ji daɗin baccin. Wasu hawaye sun wanke mashi fuska. Lallai ɗan adam ba komi ba ne ba a gurin Allah. Yau su ne a kwance cikin kogon da ma ba su san ko na menene ba, wani irin haɗari suke fuskanta duk ba su sani ba, amma kuma ga su kwance cikin kogon. Safiya ta yi, don haka miƙewa suka yi tare da neman ƙofar fita daga kogon. In sun lura kamar kogon ƙofar shi biyu ce, ɗaya za ta fidda ka daga kogon, ɗaya kuma ƙarshen kogon za ta kai ka. Shawarwarin da suke nasu fita ko kuma su fita ƙarshen kogon su ne suka tayar da Asad. Wasu ya ji jikin shi babu wani abu da ke damun shi, domin ya gaskata hakan kuwa. Miƙewa tsaye yayi tare da take kafar mai ciwo. Tsaye kuwa ya gan shi kyam, babu wani raɗaɗi bare kuma ciwo. Kafarar da ya yi ce ta fuskantar da su tashin shi. Rungume shi suka yi cike da tsantsan farin ciki. Cuta ba mutuwa ba, sai kwana ya ƙare, cewar Munif cike da kuma farin cikin ganin ɗan uwan nashi ya samu lafiya. Allah na gode maka da farin ciki na da ka tayar min da shi. Allah ka tsare shi, mu ma ka tsare mu daga kuma cewar Aswad ɗin cike da farin ciki. Nadama da takaici ne suka daren mu Aswad lokaci ɗaya. Wurin da Nur ɗin take ta nufa cike da damuwa. Hannuwanta ta kamo cike da damuwa. Ki yafe mani, ki gafarta min abin da na yi maki. Na yi nadama, ina godiya ga Allah da bai ɗauki rayuwata ba da haƙƙinki a kaina. Tunda Aswad ta fara maganar, Nur ta kafe ta da ido, ita dai bata ma ce da ita cikanki ba, face kallonta kawai da take yi. Komai ya wuce Aswad, ki manta kawai, ta yafe, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Da amin suka amsa. Yanke shawara suka yi, suka bi ta ƙarshen kogon kawai su ga yadda Allah zai yi da su. Sun yi tafiya mai ɗar tazara kafin kuma su ƙarasa ƙarshen kogon. Tsintar kansu suka yi a ƙarshen wani tsani mai matuƙar tsayi da kuma faɗi. Kukan tsuntsaye da yadda farin hayaƙi ke tasowa daga ƙasan ramin kaɗai zai tabbatar maka da ƙasan tsaunin ruwa ne. Cike da al'ajabi suke kallon inda suka bulla ɗan. Hanyar sauka suka fara bincika, domin zama saman tsanin haɗari ne, ko iska kaɗai zai iya wullo mutum. Jijiyoyin bishiyoyi ne yanyame da tsaunin.
Sai kuma wata ƙatuwar bishiyar gwanda da ke ƙarƙashin tsanin. To me haka ke nufi? Ko dai sun baro garin Dam'ul? To in haka ne, ina labarin can na labarin camp ɗin sojoji da ke can suna zaman jiran a kawo mutanen da aka zaburo? Ni fa a tunanina, banda mu to fa cikin garin nan babu sauran cikakken mutum, cewar Munif. Kwarai ma kuwa, domin horunan nan da muke gani kullum adadin su karuwa yake, babu tabbas in suna raye, domin ni raina ma ya bani duk sun zama horo. Muniba ta karasa maganar. Mu da komawa kuma cikin garin can aiko a mafarki. Wannan karni da muka tsinci kanmu, Allah ya fidda mu. Ina ma amfanin gantalallen gari mara daraja irin wannan? Asad ta karasa magana a kule. Tamkar haɗin baki haka suka kece da dariya. Dariyar da suka yi ita ce ta rage masu raɗaɗi da kuma damuwar da suke ciki. Rabon da su tsinci kansu a irin halin farin cikin haka tun farkon tafiyar tasu. Hutar da kansu suka yi gami da kuma neman hanyar da za su sauka ƙasan tsibirin. Labarin gida suka fara yi cike da kuma shauƙin mahaifan nasu. Daɗin labarin da suke ne ya mantar da Annur halin da matar shi take ciki. Ita kuwa ganin bishiya nesa kaɗan da ita ne take kuma miƙewa ta yi ciki da shauƙin wurin. Ƙarar takun jan kafar mutum da suka ji ce ta sanya su miƙewa da sauri. Lara ce ke taka kafa ɗaya tare da 'yan ɗayar tamkar karyayya. Kanta kuwa a lauye ya je mai gefe ɗaya sak, siffarta abin tsoro. Nan fa hankalin Anur ya kai ga Nur da ke dab da ƙarasa gurin bishiyar. Duk da ganin su da Lara ɗin ta, hakan bai sa ta yo kansu ba face wurin Nur da ta yi gadan-gadan. A firgice ya yi kan 'yar mahaukaciyar shi ganin abin da Lara ɗin ke shirin aikatawa. Tamkar yadda kadangare ke gudu, haka Lara ta faɗi ƙasa tamkar kadangaruwa, ta falfala da azababban gudunta. Kafin ya yi nasarar ƙarasa gurin, tuni Lara ta shuri Nur sun yi ƙasar ramin. Wata mahaukaciyar ƙara suka saki ganin wannan al'amarin. Kafin su ankara, Annur ya daka mahaukacin tsalle ya bi bayan su. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ci ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.